Assalamu alaikum, naku har kullum Yusuf Nadabo. Duk wanda ya suturta wani, Allah zai suturta shi. Wata rana wani bawan Allah ya kwanta bacci, sai ya mafarki da Annabi Muhammadu cewa ka je ka ce ma wani ina gaishe shi. Da ya farka sai bai je ya gaishe ya faɗa mishi ba. Ya ƙara kwantawa, ya ƙara irin wannan mafarkin. Ya ƙara kwantawa karo na uku, ya ƙara irin wannan mafarki da Annabi na cewa ka je ka gaishe shi. Sai ya tashi ya je gidan mutumin nan. Yana zuwa ya sallama da shi, ya fito ya ce, "Kaji kaji, manzo Allah ya ce in gaishe ka. Na yi mafarki da shi. Don Allah ka gaya min abin da kake yi har Allah manzon Allah ya aiko a gaishe ka." Ya ce, "Ne alƙawarin ba zan gaya ma kowa ba, amma kai min alƙawari ba za ka faɗa ma kowa ba sai bayan ba ni da rai." Ya ce, "Zan faɗa ma, na yi maka alƙawari." Ce, "To zan gaya maka. Ni na auri wata mata ne budurwa, ina aurenta babu daɗewa sai naƙuda ya kama ta da daddare, ban taɓa ta ba sai gashi ta haihu. Tana haihuwa ta fashe da kuka, ta ce, 'Don Allah ka rufa min asiri, ina roƙonka arziki, ka rufa min asiri kamar yadda Allah ya rufa maka.' Mutumin ne ya ce, 'To ba komi, zan rufa miki, amma ki ma alƙawari ba za ki ƙara ba.' Matan ta ce ba za ta sake ba. Sai ya ɗauki jaririn nan ya fita da shi, ya je masallaci ya ije. Asuba na yi ya koma masallacin, jama'a suka zo aka taru, sai aka ga jariri yana kuka. Ya za a yi? Ya ɗaga hannu ya ce, 'Don Allah ku bani shi ni in kai ma matata.' Al'umma suka ce, 'Mun yarda.' Aka raka shi, aka zo aka tarar da ita, ana miƙa mata yaro ta hau kuka, ana ki yi haƙuri ki riƙe shi. Kaga ɗanta ya dawo wurinta kuma babu zargi a kanta. Saboda haka sai ya karɓi yaron nan. Yana karɓar shi, gari na wayewa sai ya koma wurin iyayenta, tunda ai dama yanzu ba aure a tsakaninsu, ya yi aure da tana da ciki, to kuma ta haihu ta yi idda. Ya je wurin iyayenta ya ce, 'Ina so ku ɗaura mana aure.' Suka ce, 'Ba an ɗaura ba.' Ya ce, 'A ina shakkan wancan ne, a sake sabon ɗaura aure.' Aka sake sabon ɗaura aure, ta zama a matan shi. Wannan labarin ya ɓoye, ya ƙi gaya ma kowa sai wannan ranar. Shi yasa idan ɗan uwanka yana da laifi, yana laifi, ka suturta shi. Kai ma akwai laifukan da kai ma Allah, kana da manyan zunubai wanda babu wanda ya sani sai Allah. Don haka ka suturta aibin wani, kai ma sai Allah ya suturta maka naka. Na gode, naku Yusuf Nadabo.